Ya kamata a sani tsari ne muke kai a Najeriya na demokradiyya, wanda tsari ne da ya ginu akan 'yanci. Shi yasa a tsarin demokradiyya akwai jam'iyya mai mulki, akwai kuma 'yan adawa, domin idan babu waɗannan guda biyun to babu demokradiyya. Don haka dole ne akwai masu suka, akwai masu yabo. Sannan da mai suka da mai yabo duka bai kamata a takura musu ba. Idan har ba za a takura wa masu yabo ba, baka taɓa ji an kama mutum an ce yabon da ya yi yawa ba, akwai ƙarya, akwai ƙirƙira a ciki ba, amma kuma kullum zaka ga mai suka shi ake kamawa, shi ake musgunawa, sannan a laɓe da addini, sannan da al'ada a cutar da shi. Sunana Isa Sanusi, ni ne daraktan Amnesty International a Najeriya.
To, wani ƙarin haske za ka yi mana game da yarinyar nan Fatima Sa'idu wadda kuka fitar da sanarwa cewa hukumomin Najeriya sun kama ta har kuke nema da a sake ta?
To, yau da safe mun samu labari cewa ita Fatima Sa'idu an kama ta, 'yan sanda a Sabon Garin Zaria sun tsare ta saboda wani bidiyo da ta yi inda ta yi bayani akan wasu abubuwa da suka faru a lokacin marigayi Muhammadu Buhari a shekara ta 2015. Irin wannan kame a yaushe aka yi shi muna fitowa mu yi magana, mu nuna akan cewa bai kamata a kama mutum saboda kawai ya bayyana ra'ayi ba. Idan mutum ya saba doka, akwai abin wanda doka ta tanada, za a iya kai shi kotu a tuhume shi da wani laifi. To amma bayyana ra'ayi bai taba zama wani laifi ba. Kamata ya yi mutane idan suna da yabo a bar su su yi, idan suna da suka a bar su su yi ba tare da an kama su ko an musguna musu ba. Domin abin da demokradiyya da dokokin ƙasa da ƙasa suka tanada kenan, gwanin wani ƙasashen wani ne. Don haka bai kamata a cewa mutane mutum kawai don ya yi wata magana wadda bata yi wa wasu daɗi ba sai a kama shi a rufe shi. Muna ganin wannan ya saba doka kuma bai dace ba.
Takamaimai menene ake zargin ta yi da kamar yasa aka kama ta?
To, abubuwan dai da muka sani shine kamun nata yana da alaka da bidiyo da ta yi dangane da kashe-kashen da aka yi a Zaria, sojoji suka yi a shekara ta 2015 tsakanin ranar 12 zuwa 14 ga watan Disamba, a lokacin da wayan ƙungiyar Islamic Movement in Nigeria, waɗanda aka fi sani da 'yan Shi'a, aka yi musu kisan kiyashi. To ta yi magana akan abin da ya faru a wancan lokacin, kuma kamun da aka mata yana da alaka da wannan. Kuma ba mu san dai meye manufar kama ta ɗin ba, shin ana so a kai ta kotu ne ko kuma menene? To amma dai cikin ikon Allah hukumomi sun yi abin da ya dace domin an sake ta. Sannan muna fata an sake ta maganar ta mutu kenan, ba wai a ƙara kiranta kuma a ce ta zo ta yi wani bayani ko ta ba da bahasi ba, domin ba yadda za a yi a ce an hana mutane bayyana ra'ayinsu. Idan har mai yabo ba za a kwaɓe shi ba a ce ya wuce ka'ida, haka shi ma mai suka ba yadda za a yi a ce ya wuce ka'ida, domin kowa ra'ayinsa yake faɗa, kuma kowa yana da yadda yake kallon matsala, kuma mutum yana da yanci ya faɗi abin da ya shafe shi da yadda ya shafe shi ba tare da an musguna masa ba.
Wasu za su iya cewa me yasa kuke ba da kariya ga irin waɗannan mutane waɗanda ke maganganu da suka saɓa wa al'adu da kuma addinan mutanen, musamman ma yankin arewacin Najeriya?
To, ni dai na kalli bidiyon da ta yi gaskiya, sannan kuma ba ma ita ba, duka mutanen da a baya aka hana su faɗin albarkacin bakinsu ko kuma aka gallaza musu saboda bayyana albarkacin bakinsu, ban yi tsammanin daidai ne a ce wai sun saba wa addini ko kuma al'ada ba. Al'adar ƙasar Hausa, ko kuma in ce al'adar mutanenmu na arewa da aka sani, al'ada ce da bata yadda da zalunci ba, bata yadda da rashin mutunci ba, bata yadda da mutum a cutar da shi yayi shiru ba. Sannan addinin Musulunci ba inda aka ce idan an cutar da kai karka yi bayani. Sannan kuma addinin Musulunci bai yadda da zalunci ba, bai yadda da kisan kiyashi ba, bai yadda da ɗaukar rai ba tare da shari'a ba. Saboda haka babu ta yadda za a yi wani ya ce wai abubuwa da ake faɗa sun saba wa al'ada. Sannan ya kamata a sani tsari ne muke kai a Najeriya na demokradiyya, wanda tsari ne da ya ginu akan 'yanci. Shi yasa a tsarin demokradiyya akwai jam'iyya mai mulki, akwai kuma 'Yan adawa, domin idan babu waɗannan guda biyun to babu dimokuraɗiyya. Don haka dole ne akwai masu suka, akwai masu yabo, sannan da mai suka da mai yabo duka bai kamata a takura musu ba. Idan har ba za a takura wa masu yabo ba, baka taɓa ji an kama mutum an ce yabon da ya yi yawa ba, akwai ƙarya, akwai ƙirƙira a ciki ba, amma kuma kullum zaka ga mai suka shi ake kamawa, shi ake musgunawa, sannan a laɓe da addini, sannan da al'ada a cutar da shi. To wannan kwata-kwata bai dace ba, kuma ba tsari ne da ya dace da irin manufofi da ake da su na al'umma masu 'yanci ba, domin yanzu ba a bauta, sannan kuma yanzu babu wanda ya mallaki wani da zai hana shi faɗa abin da ya yi niyyar faɗa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.